Na ɗan da yawa kaɗan. To, nan ne ƙofar gida. Gashi nan da gate ɗin dai da komai, gashi nan ya fito. To, nan kuma shine fuskar gidan. Eh. Gashi nan, nan public toilet ne.
Masha Allah.
Ƙofarsa ce kawai ta ɗan karkace, ga tile ɗin shi nan da komai, ga wayarin nan. Nan rijiya ce amma za a rufe ta, ga ruwa nan. Idan an rufe ta akwai wayarin da za a jona, an gama yin shi, gashi nan ma ya ɗan kwanta a kan glass ɗin window. Kawai inji za a sa booster kenan ko kuma sai ya hau nan saman nan banɗakin, ga ɗakin ɗinsa nan wanda za a ɗora mai tanki. Ga ɗakin ɗin shi nan. Nan kuma ita ce rijiyar. Sai ga fuskar gidan ita kuma daga ciki. Gashi nan. Wannan shine pipe ɗin da zai kai ruwan sama idan an saka injin da zai ja ruwan. Falo. To, nan kuma shine falo ɗin. A ƙofar nan mai 1.5 ce kuma mai frame ce, gashi nan ga frame ɗin nan.
Masha Allah.
To, gashi nan da screening da molu. Ga fentin nan satin, ga POP nan shi ma. Gashi nan dai ya fito. Ga molu wajen saka TV. Gashi nan. Sai kuma kitchen. Ga ƙofar kitchen. To, shi ma gashi nan da kantarsa bugaggiya ta gini. Ga sink nan, water sink. Ga ɗakin nan shi ma nashi. Nan kuma exit ne, window ne da ya fita ta sama. Nan kuma shine hanyar ƙofa shiga bedrooms. To, ga ɗaya bedroom. Ga wajen nan, wannan ɗan corridor na cikin bedroom ɗin wajen cupboard ne ta gini, kawai murfin kaɗai za a sa a nan. Shi ma ga molunsa, ga ceiling suspended. Ga shi, ga windon shi. Sai nan shine bedroom ɗin. Gashi nan shi ma can wuri ne za a iya sa wardrobe. Gashi nan guda biyu. Nan ma ɗaya wurin ne za a iya sa wardrobe amma madubi muka saka. Gashi nan ga windon shi. Ga kuma banɗaki, toilet, shi kuma a cikin ɗaki ne. Shi ma da ɗakin ɗinsa. Ya kama kenan gidan yana da ɗakin har guda biyu, har guda uku. Ɗaya na kitchen, biyu kuma na toilet ɗin gaba ɗaya.